Wallahi ana faɗa da shi can sai ka ji ta cira can. Yanzu duk inda kun ka zo, duk inda aka faɗa da sunna, gidan gargajiya, gidan bid'a, gidan mandiri, wallahi sai ka ga yaro ɗaya yana tasowa raka a farko sai shi zamanai. To ba haka nan ya ce hadisi ya tabbata a Buhari, hadisin Malik bin Huwairis, yana cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza kana fi wutrin min salatihi lam yanhal hatta yastawi qa'ida. Sai kowa shi tsuru tsuru ya to ba mu ga haka cikin mudawwana ba. Sai a ce ba ita an ka aiko mana. Don haka haka sunnar Manzon Allah take. Duk yadda kaga ana yi muku izgili, ana yi muku jifa'i, kamar a mummuke ku, wallahi ba a iyawa da ku in dai kun riƙe alkitabu was sunna. Yana can dariyan mu'minai akai, ana ganin su ba kowa ba. Ba haka aka yi muku ba? A ce saki wandonka, gashi can dan lukuwa na, gashi can dan mansuriya na, gashi can dan kaza na. Ba haka aka yi muku izgili ba? A ce saki wandonka ko wandon kanin kana yi kaza, ana yi ma izgili. Allah maɗaukaki ya ba da irin wannan labari, ya ce innahu kana fariqan min ibadi.
إنه كان فريقا من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
To ni an kai musu?
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري.
An yi dariyar su.
وكنتم منهم تضحكون.
Shi ko Allah yanzu zai kawo agaji.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Shekara nawa sun kai masu mulkin?
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟
To yaya?
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين.
Menene adadin?
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
Allah ran dan tsaya nan mu ci gaba da karatun. Waɗannan ayoyin da Allah ya faɗa, Allah na haska ma abin da ya faru ga muminai da irin sakamakon da Allah zai ba su ranar alkiyama. Yanzu ko an yi ma izgili, an ce saki wandonka, an ce geme, an ce wallahi talauci yasa yake da gauni, ai abin da yasa kun ga yana riƙewa ga sunnar, wallahi don bai hau kaya na ba, yanzu da ya hau kaya yana saki. Ita batun su Allah ce innahu kana fariqun min ibadi, wata jama'a, wata tawaga daga cikin bayina sun kasance ya kuluna, suna cewa rabbana amanna faghfir lana, ya Allah mun yi imani kai muna gafara. Tawassuli kenan da kyakkyawan aiki, ba a tawassuli bi jahizi jahin min halqi. Rabbana amanna faghfir lana warhamna, kai rahama gare mu, wa anta khairur rahimin, kai ne mafi jinkan masu jinkai. Fattakhastumuhum sukhriyan, kun ka riƙe su abin izgili, kuna yi musu juha'i, suna yancin doki, suna masu dagaggen wando, suna masu zama kowace raka'a. Fattakhastumuhum sukhriyan hatta ansaukum zikri, har sun ka mantar da ku daga alqur'ani na, suka mantar da ku daga ambatona, wa kuntum minhum tarhaqun, kun kasance kuna dariyar su. To inni jazaituhum al-yawma bima sabaru. Allah ya ce yau ta alkiyama ranar kindillanci zan sakan ka musu da hankurin da sun kai can duniya. An yi musu jifa'i, wani an kore shi gidansu, wani mai gida ne ya rabu da shi, wani ya ce wallahi in baka bar tahiyan nan ta sulukuwa ba, ka bar shagon ga, ya ce ga shagon ka nan, don tahiya ba ta lukuwa ta ba, ta manzon Allah ta. Inni jazaituhumul yawma bima sabaru annahum humul faizun. Su ne masu samun babban rabo. Sai Allah ya dibi waɗanda sun kai izgilin. Dama me ke sa a yi muku izgili? Mulki ko kuɗi ko wata isa. Ai ku bar su, in mun ka samu mulki masallatai nan nasu za mu maishe su wurin zuba shara. Da malamai munafukai masu wai malami haka ƙoƙarin ya ba da shawara masallacin ku a mai sai wurin zuba shara. Don Allah wannan malamin, don Allah bai ci amana addini ba? To sai Allah ya tambaye su ko manyan banza, kam labistum fil ardi adada sinin, shekara nawa kun ka zauna a bayan ƙasa, da jiniyar da dogarran da duk wani hada da ake da kirarin da an kai muku, shekara nawa ne? Qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Allah mun zauna yini guda ko rabin yini. In gwamna na ya tainuwa biyu shekara 8, ran nan ya rude ya ce ma Allah yini guda ko rabin yini. In shugaban ƙasa na tainuwa biyu shekara 8 ya rude. In sanata na, kam labistum fil ardi adada sinin? Qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Allah ya ce fas'alil adin, ku tambayi masu kidaya. Ma'ana Allah a tambayi mala'iku shine fas'alil adin. Allah ce illa bistum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. Lalle ba ku zauna duniya ba sai dan kaɗan. In an kai kwamfiyarin ɗin zaman da za ku yi wuta, ba ku zauna duniya ba sai ɗan kaɗan. Don rayuwarka ta duniya kila shekara 70 kai, 60, 80, to yanzu in ka shiga wuta dindindinta har abada. Illa bistum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un. Wai kun yi tsammanin mun talace ku gaban za kun aza demokuraɗiyya mun ka izo ku kuyi kun rayu kuna kare demokuraɗiyya. In an yi magana a kare mutuncin demokuraɗiyya, a kiyaye. Mafi yawan manyan arewa in kun ka ji sun yi magana a kare doka, ba ta Allah suka nuhi ba.
Kuna ji wai wani mutum ya ce kak ku je ƙuri'a sai an ba ku amsa zaɓen da kun kai cewa za a tsare ku ko ba za a tsare ku ba. An ka samu wani katon banza wai ya cire shi da limanci. Don Allah akwai wauta irin a samu irin wannan, wai mutum ya yi magana akan jinin al'umma wai a ce an cire shi da limanci. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Kenan yanzu abinda 'yan dimokuraɗiyyar Najeriya ka so sai abinda suke so malami zai faɗa. Kuna fahimta? Kuma wallahi wanda ya cire shi da limanci garinsu da kai yaka shiga cikin garinsu. Mutanen jiha ta suna can cikin bala'i, ga sarakuna sun haɗa kai da 'yan ta'adda, ga 'yan siyasa sun haɗa kai da 'yan ta'adda, amma wa shi limamin addinin musulunci shi ya tsone mai idanu. Don me za a muna roƙon Allah ya roshe demokuraɗiyya. Allah ka roshe demokuraɗiyya. Wannan bala'i da muka fama da shi na kashin mutane da ake, Allah duk wanda adda hannu Allah kaka kai muna shi shekara ta 2023. Allah kahin shekara ta 2023 Allah ka shahe muna shi. Allah ka haɗa su cikin jirgin sama ka yi musu kwandam gaba ɗaya. Allah duk wanda adda wata dama da yake iya amfani da ita, in basarake na, in mai mulki na, Allah ka mai sai tarihi sama ta faɗo. Wallahi irin waɗannan maganganun ma dama muna raye ba za mu basu ba. Hankalin yan demokuraɗiyya ya tashi. Don shi haka ana ta buga waya, ai karamakallahu wata azumi na dan sassauta. To in dai abin ƙwarai na aka misa za a bari ne cikin wata azumi. Saboda haka muna nan akan bakan mu. Malam mu koma cikin littafi. Wa yu'allimuhumul kitaba wa imma jinsil kitab allazi huwa alquran, wanda shine alqur'ani. Fa yakunu qawluhu yatlu alaihim ayatihi, sai magana ce da yake cewa yatlu alaihim ayatihi, sai zama almuradu bihi ayatul kauniyya, ana nuhin ayoyi na kaunu, ma'ana halittun da Allah yayi a bayan ƙasa, kamar cewar Allah wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wato duk abin da ka diba zai zama aya gare ka. Wai yanzu kai dan adam sai an ce maka bauta ma Allah, sai an ce maka riƙe aqida mai kyau, sai an ce maka yi tauhidi, ni ka zo yi duniya. Duk wannan bayanin da Allah ka tai yana tafa afa man shine afa man ittaba ridwanallah, wanda ya biyar da Allah yana zama daidai da wanda ya kaza. Wai fa ibada Allah ya turo ka, ka ɗauki jikka uku ta siminti ka ba su wa gidanka da tifa guda ta rere, a kwabe su gaban ka, ka hita office ko ka hita kasuwa, ka faɗa ma lebarori ka tafi kafin ka dawo su yi aikin nan, a yi musu komi, a aje musu kayan buɗin baki, sai bayan kayi tarawihi ka dawo. Kana dawowa ka isku simintin ka kwaɓi, su zo su ce alhaji a ba mu kuɗi. Don Allah kana ba su? Ba sai an yi rabon ku ba. Allah ya izo ka duniya, yayi ma hankali, yayi ma basira, yayi ma idanu, ka kalla da za a kawo ma bil na idanun da Allah yayi ma. Yanzu cikin idanu akwai wasu ruwa wanda duk duniya ba a sai da irin waɗannan ruwan. Ka san amfanin ruwan? Kawai abin da suke yi ma suna wanke ma gilashin idanu. Idan kura ta taho ruwan wani maganaɗi suna, in kana son ka gano haɗari na bari kuje da kuje ya taɓa su mutuwa ya kai. Waɗannan 'yan ruwan da ka hituwa na hawayenka suna wanke ma gilas na idanu. Ƙololon idanun ba shi na gani ba, wani sanadari na a ciki, akwai wanda ga su kulu-kulu amma baya gani. Ka tashi yin hitsari ka zo ka yi tsaye kawai ka kudurta hitsari ka ji kawai sai ya zo surukinka ya shigo kwana, ka kudurta kana son ya tsaya, baka gama ba fa ya tsaya, babu na'urar da kaddafa. Wai yanzu don ka hi kowa zama takwali da kiki, wai Allah da ya yi ma haka ya ce ma ka yi salloli guda biyar, ka yi azumin Ramadana, ka yi gaskiya, ka yi amana, ka ce wallahi a'a ku kun hi ƙarhin nan, a dai saurara muku wa'azin nan yayi muku yawa. Ga ya can Allah na faɗin ma wanda ya halicce ka, inda Allah ya ga dama sai ya hishe ka cikin hitsari a hitsare ka ba a kosan an yi ka ba. Wala qadal halaqana lil insana min sulalatin.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما. ثم أنشأناه خلقا آخر. فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allah ya ce wala qad halaqana al-insana min sulalatin min tinin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makinin thumma khalaqana an-nutfata alaqatan fa khalaqana al-alaqata mulghatan fa khalaqana al-mulghata izaman fa kasawna al-izama lahaman thumma ansha'nahu khalqan akhar. Sai Allah ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. An gama. Thumma innakum ba'da zalika.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Tsayana alaramma. Wala qad khalaqana al-insana min sulalatin min tinin, haqiqa mun talicci dan adam daga yambu na laka. Abinda an ka cirato daga yambu na laka, wa ake nufi anan?
Shine Annabi Adam. Wala qad khalaqnal insana min sulalatin min dinin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Mun ka sanya shi digon mani, ruwan mani, fi qararin makin, a cikin wata matabbata tsarara. Don Allah ya amfani da basirar ka, dukkanin mu nan mun yi zama ruwan mani cikin mahaifa, matsara tabbatatta. Wani uwa ta yana daka ma bai ma san ana can ana halitta te ba, bata ko sani ba. Inda Allah ya ga dama sai a yi hitsarin ka ba amma san an yi ka ba, babu ka cikin tarihi. Summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqana nutfata alaqatan. Muka koma talitta wannan digon mani ya zama alaqatan, sarin jini. Fa khalaqana alaqata mulghatan. Muka koma talitta wannan dan sarin jinin ya zama tsoka. Fa khalaqana alaqata mulghatan fa khalaqana almulghata izaman. Muka koma talitta wannan ya tsoka ta zama asusuwa. Fa kasawna al'izama lahaman. Allah ce muka tuhayar da kasusuwan da tsokoki, ayi wani gudan kato, ayi wani kamar kabusa ya faɗi, amma sai kuɗi. Kuna fahimta? Fa kasawna al'izama lahaman. Allah ce summa ansha'nahu khalqan akhara. Sannan muka koma kaka wata talitta gare shi. Wata talitta shine turawa a busa ma rayuwa. Yanzu fa duk wanga taswirin da an kai ma baka kowa ba hakomi, an ka turo an ka busa ma rayuwa, shine summa ansha'nahu khalqan akhara. Allah da kai ne ya gode maka ne, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Albarkatun Allah sun yawaita wanda ka kyautatar da halitta. Don shi babban malamin musulunci Imam Nawawi yayi magana mai kyau game da faɗan Allah, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. Da ya karanta wannan aya, ban talici mutum da aljani ba sai don su bauta min. Allah ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yud'imuni, ba ma nufin arziki gare su. Duk wanda ya taimake ka duniya, abin da yake nufi wata rana in ya gaza ka taimakai. In mahaifinka na, to in ya gaza bai iya fita ofis, yanzu kai ka fara kawo cefa ne gida. Amma Allah ce ma uridu minhum min rizqin, mu ba mu nufin arziki gare su. Wa ma uridu an yud'imuni, ba ma nufin su ciyar da mu. Inna Allah huwa razzaqun zul quwwatil matin. Allah shine mai azurtawa, mai ƙarfi, mai sanannen ƙarfi. Imam an-Nawawi, in ba ku manta ba, da ya karanta wannan aya ce wa hadha, wannan magana da Allah ya tasarihun bi annahu khuliqu lil ibada, bayyanawa na kalala cewa bayi an talice su dan bauta. Fa haqqa alaihimul i'tina'u bima khuliqu lahu, haƙƙi na wajibi gare su lura da abin da an ka halicce shi saboda shi. Ma'ana da ni da kai mu lura bima khuliqu lahu, mutun ya lura da abin da an ka halicce shi saboda wannan abin. Wal iradu an huzuzi dunya, da kawar da kai daga jin daɗin duniya. Kana zaune kaga wata mota ta wuce ka ce kai, su ci nan mu ci can, wallahi suna iya ci nan su ci can. Don wallahi in ka tashi Najeriya kuma ka tashi talaka kuma ka rayu Najeriya, ka zo alkiyama ka shiga wuta, ka gama kunyar duniya. Don haka kana can kana ta ganin su wane tsahi sun kai sun ka samu kuɗi, su wane kaza, wai baka san Allah na azurtawa ko ba a saba mai ba. Wa ya faɗa ma sai an saba ma Allah yake azurtawa? Don haka Imamu Nawawi ya ce wal iradu an huzuzud dunya biz zahada fa innaha daru nafadin wal la mahallu ihladin wa markabu uburin la manzali huburin. Yake cewa gida ne wanda yake mai shudewa ba mai yadabawa ba, titi na wanda yake mai katsewa ba titi ne wanda yake dorewa ba. Don Allah mai hankali an ce hanya gaba ta hita yana bi. To shine yake cewa wa aqalun nasu fiha humuz zuhad, mafi hankali, wa aqalun nasi fiha, mafi hankalin mutane a cikin duniya, humuz zuhad, su ne masu taka tsantsan ga duniya. Ba yake halatta yake haram ba. Ya ku al'ummar musulmi, duk da lokaci na tahiya amma mun da kai ga gaba. Mala ya ce wa yu'allimuhumul kitaba, yana sanar da su alqur'ani. Imma jinsul kitab huwa allazi huwa shine imma jinsul kitab allazi huwa alqur'an, ko ya zama jinsi na littafi wanda shine alqur'ani. Fa yakunu qawluhu yatlu alaihim ayatihi, sai magana ce da yake cewa yana karanta ayoyin Allah gare su, sai zama almuradu bihi ayatul kauniyya, ayoyi na kaunu, aw almuradu bil kitab, ko abin da ake nuhi da alkitab a nan huna alkitaba shine rubutu. Fa yakunu qad imtanna alaihim bi ta'limil kitabi wal kitaba, sai zama Allah yayi musu gori da koyar da su alqur'ani da koyar da su rubutu, allati tudrakul ulum wa tuhfaz, wanda da wannan ake riskar ilimi. Kuna fahimta? Wato da shi ake riskar ilimi kuma a kiyaye. Mi malam yake son ya nuna ma? Ma'ana ana riskar ilimi na in an rubuce shi sannan an haddace. Amma ko an rubuta ba a haddace ba, aikin banza na. Da wannan nake kira gare ne da mu ɗaliban ilimi ƙanana, kakka taɓa yadda ka dogara da littafi. In kana karanta hadisi biyu ga malami, to haddace guda ka bar guda ga littafi. In matsala ce ta fiqhu, yi timetable, kullun ka karanta matsala uku ta fiqhu, haddace guda. Ko da aka tahiya wani lokaci ka zama wani abu. Don shi malamai suke cewa walil murana yadul la tujhad, gwadi yana da wata baiwa wadda ba a iya musunta. Wanda matakin ilimin ku guda, in kana haddace abubuwa kana taskace su, wata rana wallahi zai san kai mai fintinkau. Don shi wallahi duk ɗalibin ilimin da ka dogara da 'yan takaddu, yanzu ba zamani ya kai mu haka ba.
Babban malami zai lacca amma da 'yan takardu, wallahi da ka ɗauke takardar nan kamar an ɗauke wutan NEPA. Akwai matsala ko ba matsala? Ga ilimi amma bai yi tattalin ilimin ba. Da ya yi amfani da dama ta yau ka ɗauka, gobe ka ɗauka. Jama'a, in ana aje naira naira, in an ka shekara 10 sun taru ko ba su taru ba? In ana kashewa duka. Don shi wani babban bijinin malamin sunna Ibnu Hazm az-Zahiri, na sha ta baku, na yi ta kawo muku hikayoyi nai, wato da wannan ya gagare duniya, musamman in ana takaicinka to sai a bi hanyoyi. Kuɗi bi Shaykhul Islam Ibnu Taymiyyah al-Harrani da ya kawo ma hukuma ga wuya, wai don Allah lallaba ma hukuma yayi yasa ta kan mai. Ashe ana wa hukuma gauni in ta taba sunnar Manzon Allah, in ta taba mutane ta yi zalunci. Shaykhul Islam an haka ma shi, an haka shi gidan yari. Bayan an kai shi gidan yari, an ka gabata karewa, an ka gina rijiya, an ka saka cikin rijiya, nan aka zura mai abinci. Amma da yake ya taskace ilimin yana cikin zuciya tai, ilimi da yake ba su. Ku je ku bincika Allama Ibnu Qayyim al-Jawzi, gidan ya Jawziya, gidan yari ya bi Shaykhul Islam. Yace to mi zan yi waje, ga taskacen ta koma gidan yari. Yanzu kuna tsammanin idda hand out a gare gida da ilimin ya tsaya ko bai tsaya ba? Don shi za ku ga duk malamin da ya dogara ga 'yan takardun nan, wallahi bai iya takawinin ɗalibai. Duk ɗalibin da ya taso sai ku gane da 'yan takarda da ta hwaɗi, shikenan. Haka ne ko ba haka ba? Don shi zaka ga Allah ya yi baiwa, halin da aka ciki yanzu duk Afirka babu wata ƙasa da adda mahaddata Alƙur'ani kamar Najeriya. Don haka wannan baiwar da Allah ya yi ma Najeriya, duk bakin cikin masu bakin ciki da sharrin masu sharri, wallahi ba abin da ake yi, saboda sun taskace. In an zo an samu ɗaba'a ta yi wani abu da an karanta, wallahi yanzu ɗalibi guda na cewa a wurin nan kaza yake ba kaza ba, an taskace ilimin. Ibn Hazm az-Zahiri haka an kai mai, hukumomi sun ka zo an haƙo ni littafai ne cewa ya cika matsa ma mutane, wa'azin gada ya kai ba a so ne kaza ya ki bari. To ga ya sauƙi, ku ƙone laburari ne. An ka zo an ka ƙone laburari, an gama da malam ko ba a gama ba? Sai ka ce an gama da shi inda da su ya dogara. Shi na ya hito yana cewa wa in taharriqul qirtas la taharriqul lati talammanhu al qirtas bal huwa fi sadari yasiru ma'i haythu istaqallar rakaibi wa yanzilu in anzil wa yudfanu fi qabri da'uni min ihraqir raqi wa kagadin wa qulu bi ilmin kayyara nasu man yadari. Yace wallahi ko kun ƙone takardu, la taharriqul lati talammanhu al-qirtas, ba ku ƙone abin da takardu sun hakumsa. Yanzu ba kun ƙone takardu ba, to ai ba ga takardun karatun yake ba, karatun yana ga mai shi. Shine la taharriqul lati talammanhu al-qirtas bal huwa fi sadari, ba wannan magana ta ba, ilimin yana nan cikin kirjina, yasiru ma'i haythu istaqallar rakaibi, yana tahiya tare da ni duk inda ka ga na sabka, karatun yana nan, wallahi ba ina nan hande awon na gida ba. Yasiru ma'i haythu istaqallar raka wa yanzilu in anzil, yana sabka in nisabka, wa yudfanu fi qabri, kuma da shi za a turbude ni duk kiyayya kada ni, inji Ibnu Hazm. Kuma wallahi kai ka san ba cika baki ba ne, duniyar ilimi ta sallama mai. Wa yudfanu fi kai da uni min ihraqir raqi wa kagat, kai ku ƙyale ni da magana ƙone takaddu, ba magana akai mallan wani gidan yare ba, ba magana a kawo shi ayi mai kaza ayi mai kaza ba, hukuma ta ɗau mataki. A'a, qulu bi ilmin kayyaran nasu man yadari, ku faɗi magana ta ilimi mutane su ga wayar sani. Don haka wannan ƙalubale na ga masu cewa hukuma da ɗaukan ma Malam Musa Ayuba Lukuwa mataki, Malam Idris Bauchi suna son su kawo hayaniya. A'a, qulu bi ilmin kayyaran nasu man yadari. Ku faɗi magana ta ilimi don mutane su gani wa yake da ilimi, wa an ka naɗa maganwo, wa yake da ilimi bisa takarda, in an jaye takardar babu komi. Haka Ibnu Hazm ya ce. Don haka abin da ya kamata ku sani, waɗanda suke adawa da Malam Musa Lukuwa, yanzu gidan kowa akwai Lukuwa. Irin wannan na za ce don Allah ne ku ba gida da ba gida dawa na ba, wannan baiwa ce ta Allah. In ka isa ambata malaminka tun wannan wani ka ina da mamari ba fade na wannan. Saboda mi? Saboda babu kana'a. Gashi Allah ya yi hanya ta samu, amma a tsaya a yi wadata zuci ba a yi, ana gidan wani dan siyasa, ana gidan wani, lalacewar ta kai fa dan siyasa ka samun mallami da hurhura ta shi aikai. Mallam wane, don Allah sako za ka kai muna gidan wane. Wa ya kamata ya aiki dan siyasa? Malamin addini. Amma in ya wadatu wadatar zuci, malam ka.